A jamhuriyar Nijar an buɗe wata kasuwar baje koli ta ayyukan hannu da matan ƙasar ke gudanarwa da ake kira Sefam, inda mata kimanin 500 da suka fito daga dukkanin jihohin ƙasar da ma na wasu ƙasashen Afirka ke halartar wannan baje kolin. Kamar yadda za a ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Yusuf Abdullahi daga birnin Yamai.
Karo dai na 13 kenan da ake gudanar da wannan baje kolin na kayayyakin hannu da matan Nijar ke sarrafa da ake kira Safem, wanda ya kasance wata dama ga matan domin bayyana fasahohinsu. Ana dai gudanar da wannan baje kolin ne a duk shekaru 2 a birnin Yamai, wanda a bana ya tattara mata sama da 500.
Waɗanda kayayyaki da duka kun ka gani, entreprise in mu Fanta House mu muce nan ga yin shi. Muna da mata waɗanda muna aiki tare da su, da maza da yara masu mai sabon tashi, muna aiki da tare da su.
Ina sai nonon shanu in sarrafa in yi su waga, muna yin yawur da nonon shanu tsantsa na gari.
Kawo turaren wuta, mun kawo bulanga, mun kawo gato, mun kawo hwara, ba dai abun da ba mu kawo ba.
Ƙasashen Afirka sama da 20 ne suka halarci baje kolin na bana.
Mun kawo tufafi da muka yi amfani da atamfa ta gida wajen ɗinka su a gargajiyance, amma mun ɗan haɗa da zamani.
Ana dai iya cewa ayyukan hannu na matan Nijar sun samu ci gaba sosai, lura da abubuwan da matan suka kawo a wannan baje kolin.
Ƙoƙarin da suke, Allah sa ya zamanto ya kama musu kuma da tallahi ga masu hannu da shuni su kama musu nasi abin da za su kawo tarihi wanda za su hudda ƙasar Nijar ɗin ga kumya bisa ga al'adarmu da kayan da suka sarrafa na hannu namu irin na Nijar.
Kowane irin ƙalubale ne matan masu gudanar da ayyukan hannu a Nijar ke fuskanta?
Ƙalubalen da muke fuskanta mu yawanci mata gaskiya na kuɗi ne, don muna so a riƙa taimaka mu. Yau mace an taimaka mata, gaskiya gida duka ne aka taimaka ma. Eh, muna neman taimako wurin gwamnati.
Matsalolin da muke samu guda ne, sai kaga mutane suna cewa eske abincin ma tsaftatacce ne. Jan hankali guda nake musu, wanda ake kawo musu na Turai ba su san yadda ake shi ba suke cin shi. Kuma mu namu wanga wanda muke sarrafawa, yawanci da yawa sun san yadda muke shi, kuma aiki ne wanda mu ma da muke yi, mu da kanmu da shi muke unhwani.
Ko bayan bayyana fasahohin na matan Nijar, baje kolin na Safem da yanzu haka ke gudana a zauren wasannin motsa jiki na Palais du 29 Juillet da na Académie des Arts ya kasance wata dama ta bayyana al'adun Nijar da ma na wasu ƙasashen Afirka. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.